Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta My eGrassroot. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci, inda muka fara koyar da haruffa na yaren Larabci, yadda ake rubuta su, yadda ake karanta su, da kuma ɗaiɗaikun kalmomi da ma ma'anoninsu. Ba mu gushe ba, muna a darsu thani, ma'ana darasi na biyu, inda muka fara gabatar da yadda ake rubuta wasu haruffa, yadda suke zuwa a farkon kalma, tsakiya da kuma ƙarshe. Kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa, domin wannan zai taimaka masa a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Idan mutum yana da tambaya, akwai comment, zai iya tambayansa a comment section. Sannan idan mutum bai bi sauran darussa ɗin ba, akwai su a cikin wannan channel ɗin, zai iya waiwayan waɗannan darussa ɗin ya bi su. Idan akwai abin da bai gane ba, sai ya yi tambaya. A wannan darasi za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana inda muka fara nuna yadda ake rubutun kalmomi kenan a cikin yaren Larabci. To sai dai yau za mu yi bidiyon mu a taƙaice, ko in ce darasin mu a taƙaice. Za mu ɗan yi bayani ne akan wasu haruffa guda biyu inda suke buƙatan a yi bayani wajen rubutunsu, ma'ana ta'un da kuma ha'un. Ta'un marbuta da kuma ha'un marbuta, ma'ana ɗaurarriyar ta'un da kuma ɗaurarriyar ha'un. Bismillah. Kamar yadda kuke gani, ga wannan ta'un, wannan kuma ha'un. Idan mai karatu yana bin mu yadda ya dace, wannan ba sabbin abubuwa ba ne. Ta'un mutum ya riga ya san ta, sannan ha'un ma ya san ta. Tunda a darasinmu a darsul awwal mun fara faɗin sunayensu da kuma mun fara nuna su kenan, mutum ya riga da ya san menene sunayensu. To a nan kuma bayanin da za mu yi shi ne ta'un inda zai zo a marbuta, ma'ana ɗaurarriyar ta'un kenan, da kuma ha'un inda zai zo a ɗaure, ma'ana ha'un marbuta, ɗaurarriyar ha'un kenan. Da ta'un da ha'un yawanci suna zuwa ne a ɗaure, ma'ana a ƙarshen kalma. Kamar ta'un da zai zo a ƙarshen kalma shine misali, wajen da ake nuna alamar suna, ma'ana mace ce, sai a sa ta a ƙarshe. Misali kaman haka. Misali idan aka zo da rubutu haka, sai a yi haka, sai a yi haka. Wannan ita ce ta'un marbuta. Wannan ta'un marbuta ce ita ma, asalinta haka ne a ɗaure, ma'ana haka ne, sai a mata ɗigo, a ɗaure ne. To idan ta zo a ƙarshen kalma, sai a haɗa mata rubutu haka, in dai harafin da ya zo kafinta idan ana haɗa masa rubutu. Amma misali idan ra'un, irin su dalun, irin su zayun, waɗannan dai haruffa wanda ba a haɗa musu rubutu ta gaba suka zo a kafinta, to ba za a haɗe ta irin wannan ba. Amma idan harafi da yake kafin ta harafi ne wanda ana haɗa masa rubutu a ta gabansa, to shi ne zai zo a irin wannan siffa ɗin kenan. Ma'ana a taƙaice wannan shi ne ta'un marbuta. Haka ha'un shi ma idan ya zo a ƙarshe, ma'ana inda zai zo a gaban harafi wanda ana iya haɗa masa rubutu ta gabansa, to sai ya zo irin wannan siga ɗin, a irin wannan siffa ɗin. Idan kuma ya zo a wajen da harafi da yake kafin wannan ha'un ɗin, amma harafi da yake kafin wannan ha'un ɗin ba a haɗa shi ta gabansa, sai ya zo a wannan siffa ɗin. Ma'ana irin su ra'un, alifun, zayyun, wawun da dai sauransu. Ina misalai?
Yanzu misali kamar na ta'un, yanzu kamar wannan idan muka yi haka. Kun ga kenan wannan ta'un marbuta ne, nunun ne ta zo kafin ta, kuma nunun ana haɗa masa rubutu ta gaba, shi ya sa aka yi sa irin wannan siga ɗin. Amma misali idan, misali irin wannan kalma. Kun ga kenan ra'un ne ba a haɗa masa rubutu ta gabansa, shi ya sa aka ƙyale shi a irin wannan kalma. Ma'ana wannan na ta'un kenan. Shi ma haka na ha'un, idan misali irin wannan kalma ta faɗo a cikin irin wannan kalma, nunun ne ko irin wannan ya'un, da wannan da ya, da nunun da ya'un duka ana haɗa musu rubutu ta gabansu, shi ya sa ha'un marbuta, ma'ana ha'un ta zo a irin wannan siga ɗin, ba ta zo a irin wannan sigar ba. Inda za ta zo a irin wannan sigar kuma shine kamar yadda muka yi bayani akan wannan, inda za ta zo a gaban harafi wanda ba a haɗa masa rubutu ta gabansa. Ina misali? Yauwa, misali kamar wannan kalma. Kun ga alifun ne ba a haɗa masa rubutu ta gaba, shi ya sa muka kawo ha'un marbuta, ha'un ɗin a irin wannan siga ɗin da dai sauransu. A taƙaice wannan shine darasinmu na yau. Idan mutum akwai tambaya akan abin da bai gane ba, zai iya tambaya a comment. Ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Sannan mutum ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa idan bai yi ba. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan a gurguje kamar yadda muka faɗa, yawanci, ba duka ba, yawanci idan ha'un ya zo shi a ƙarshe a irin wannan, ma'ana marbuta ɗin kenan, tunda mun ce a ƙarshe duka suke zuwa, ta'un marbuta da ha'un marbuta duka a ƙarshe suke zuwa. Idan suka zo yawanci in ta'un ne, yawanci tana nuna alamar mace ce abin da ake magana a kai ɗin. Sannan ha'un kuma yawanci yana nuna alamar namiji ne abin. To a taƙaice dai wannan shine, bisalam.